Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ayyi mamra'atin asabat bakhuran. Annabi ya ce duk macen da ta sa turare, fala tashhadna ma'anal isha al-akhira, kar ta sake ta halarto masallaci sallan isha'i. Saboda wannan sallan ana yin cikin dare ne, shi kuma turare yana tada sha'awa, kenan akwai barazanan ta fuskanci haɗarin fyaɗe tun a wancan lokacin mai tsarki ma kenan. Ina ga wannan lokacin? Kun san yanzu lissafin da ake yi, duk minti kaza ana ma mata kaza fyaɗe. Me yake sababa wannan abin? Wannan shigan banzan da suke yi ne. Yau da aka waye gari kun tsara mutuncin kanku ta hanyar sa hijabai, yanzu ba ƙananan 'ya'yanku da kuke saki kamar awaki ake ma fyaɗen ba? Karki binciki irin fyaɗen da ake ma 'yan mata a irin makarantu irin wannan. Ta fito ta shiga aji ta bayyana jikinta irin wannan wai ta ustaziya da irin wannan shigan da muka ambata na banza, wasu 'yan iska suna nan sun yi makin ɗinta. Duk wani movement nata suna nan suna bi, sun tara ma'alumat a kanta. Tana bin wani waje sai je sai su datse ta. Wancan rashin mutunci ne kike biya yanzu. Sai maki fyaɗe, su zuba maki cututtuka, su baki su ƙetare. Duk wannan abun ba abin da ba a gaya musu ba. Tana ganin wai burgewa ne, wai wayewa ne. Wayewan banza, talakan iska, baki da komi. Wayewa shi.